Ƙasar Nijar sun fara alƙunut domin kawo ƙarshen makircin da ƙasar Benin take shirya musu. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu sanarwa ta fita yayin da 'yan ƙasar Nijar za su fara alkunut a dangane da kasancewar ƙasar Benin ta taso su a gaba a dangane da basu matsaloli da take iri daban-daban. Bayan da cewa kuma akwai yarjejeniya ɗaya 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 har guda uku wanda aka tabbatar an yi tsakanin ƙasar Benin ɗin da ƙasar Nijar, wanda babu wani wanda ya kamata a ce ya shiga gonar wani a tsakaninsu, wanda kuma suka sa kafa suka yi fatali da wannan yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Ma'ana dai su ƙasar Benin suka shafa wa idan su toka don wajen ganin cewa sun ci gaba da takurawa ƙasar Nijar ɗin, wanda ƙasar Nijar ɗin yanzu haka ta bayyana cewa ta gano makirce-makirce ne kuma sa ƙasar Benin ɗin ake yi akan cewa ta ci zarafin ƙasar Nijar ɗin ta hanyoyi da dama waɗanda za ta iya ƙuntatawa ƙasar Nijar. Bayan da ta fita daga rudani irin na juyin mulki, yanzu shine ƙasar Faransa ta taso ta a gaba ta ɓangaren turo mata ƙasar Benin. To lallai fa babu shakka yanzu sun tashi gadan-gadan wajen ganin cewa sun miƙa wa Allah lamura, duba da Allah shi kaɗai ne wanda yake majibancin lamuran bayi. Idan ƙasar Benin tana gani tana da ƙarfi ko ɗaurin gindi, to lallai babu shakka su ma muna da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine nan wanda zai kawo mana ɗauki a duk irin halin da muke ciki. Wannan magana ce daga bakin al'ummar Nijar da kuma dakarun sojojin da suke shugabantar Nijar ɗin, wanda suka tabbatar da cewa ƙasar Benin tana ɗaurin gindi wajen manya-manyan ƙasashe kamar irin su France da kuma wajen shugaban ƙasar France ɗin, wanda kuma an san da cewa idan ma sama aka ce za a kai wannan magana, ƙasar France ɗin tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke faɗa a ji. Kuma tunda ita ta turo Benin, kaga babu wani hukunci na gaskiya da za a tsaya a ce za a yanke a kan Nijar. Ma'ana dai za a yi wa Nijar ɗin adalci, ba za a iya mata adalci ba a daidai wannan lokaci. Akan hakan suka ga ya kamata su yanke hukunci don komawa ga Allah mahalicci, don an ce komai yayi zafi dama ka bar wa Allah, shi kaɗai ne wanda yakan iya cire a'i da karogo idan ta shiga tana neman mafita. To a wannan lokaci dai Nijar ɗin tana neman mafita akan dangane da ta sota ɗin da ƙasar Benin ta a gaba, wanda ta hana ta a sakat a dangane da ɓangarorin tafi da ma'amalolinta da sauran ƙasashe, wanda aka yarjejeniya bayan da aka saka musu a ɗaurin talalan da aka yi musu tsakaninta da ECOWAS. Lallai babu shakka ƙasar Nijar yanzu haka ta samu canji kuma ta samu ci gaba. Akan hakan aka ga France ita ce nan take kullo mata yanzu wata wuta wacce za ta zo ta kama ta, sai dai kuma babu ta yadda za a yi Allah ya cutar da mai gaskiya. Allah yana iya ara wa ɗan adam dama ko da azzalumi ne, amma Allah ya ce tashi in taimake ka. Shi yasa 'yan ƙasar Nijar yanzu haka suka ɗaura ɗamarar yin alƙunut akan kawo ƙarshen wannan al'amari da yake neman tunkaro su. Masu mu ne da kullum, wannan kenan daga bakin manya-manyan shugabanni a ita kanta ƙasar ta Nijar. Ku ci gaba da yi mana comment da liking AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ci masu sauraron mu.